Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A rayuwar da muke a yau, kafar sadarwa tana da tasiri a rayuwar kowanne a cikinmu, kuma da yawanmu yara da manya, rayuwarmu ta ta'allaka misali a yau da wannan kafa. Yanzu ba mu da wasu abubuwa muhimmai da muke kulawa da su, daga iyali zuwa abubuwa na rayuwa ta yau da kullum. Yanzu duk mun juya su sun zama na social media. Kusan koyaushe muna jiran mu duba wayan mu gani waye ya yi posting, waye ya tura saƙo, menene aka tura, menene abin da za mu ji akan wannan saƙo. Wani zai ba da martani, zai sa wani magana wanda za ta jawo maganganu masu yawa, wanda za su jawo fushin Allah. An ƙididdige cewar mutane biliyan 4 da miliyan 500 suna hawa kan wannan kafa ta sadarwa. Mafi yawan abin da ake dubawa shine me ka tura, me ka sa a kan wato kafa ta sadarwa. Duk da cewar akwai abubuwa masu amfani da ake samu a wannan kafa ta sadarwa, to amma mu musulmi mu sani cewar rayuwarmu tana cikin addinin Islama. Duk abin da Allah ya koyar da mu ta wajen annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin da zai ba mu rayuwa mai kyau. Allah yana faɗa cikin Suratul Anfal, sura ta 8, aya ta 24: Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku ji ku amsa wa Allah da ma'aikinsa a lokacin da suka kira ku zuwa abin da zai ba ku rayuwa, abin da zai raya ku. Sannan Allah yana faɗa a cikin Suratul An'am, sura ta 6, aya ta 116: Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka bi mafi yawan mutanen da suke bayan ƙasa, za su ɗora ka a hanyar saɓawa Allah, za su kawar da kai daga hanyar bin Allah. Wannan aya tana nuna mana mafi yawan abubuwan da muke gani yau da gobe a rayuwarmu ta yau, domin rayuwarmu mafi yawa ta ta'allaka da wannan kafa ta sadarwa, kuma mafi yawan abubuwan da ake kulawa da su, ake so kuma ake so a gani, su ne abubuwa na kawarwa daga hanyar Allah. Mu duba cewar ba abin da ya fi yawa shine akan gaskiya ba, ba abin da ya fi yawa shi ya fi amfani ba. Tabbas akwai hanyar da ake samun lada, akwai malamai masu albarka da suke yaɗa gaskiya, suke yaɗa addinin Allah, kuma suke faɗan abubuwa da za su samu lada a wurin Allah. Ya kamata mu ba wannan muhimmanci, mu ma mu dinga ba da namu, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: ballighu anni walau aya. In ka san wani abu da yake zai amfani mutane, komai ƙanƙantarsa, ka yaɗa shi, amma abin da ba shi da kyau kada ka kula shi, ballantana ka yaɗa shi. Wannan shi ne saƙon da nake so in isar. Mu san cewar muna da manufa a rayuwa. Allah ya halicce mu ba don wasa ba. Mu tsaya mu duba Allah, mu yi abin da ya dace domin goben mu ta kyau, domin lahirar mu ta kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.